Astaghfirullah. Forgive me, Allah.
الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا رسول الله الصادق الوعد الأمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه المجاهدين المؤمنين المحتسبين الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا، فزادهم إيمانا، وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل، رضي الله عنهم وأرضاهم أجمعين. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, Ubangijin dukkan talikai, Ubangijin da ya halicce mu, ya halicci kowa, ya halicci komai, Ubangijin da yake mamallakinmu, Ubangijin da yake ikon kowa da komai, Ubangijin da ke gudanar da al'amuran bayinsa. Muna gode masa kuma muna nanata godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa ga dukkan ni'imomin da ya mana da kyautatawan da ya mana. Muna shaidawa, muna tabbatarwa cewa ba abin bautawa da gaskiya face Allah subhanahu wa ta'ala. Muna shaidawa, muna tabbatarwa cewa Annabi Muhammad bawan Allah ne, manzon Allah ne, kuma muna roƙon siran Allah da amincin Allah subhanahu wa ta'ala su tabbata a gare sa da alayensa da sahabbansa da wa'annan da suka bi gurabunsu har ranar tashin alkiyama. Bayan Allah, mu'minai mata da maza masu kallonmu, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mun tashi lafiya, ya sanya mu cikin masu aminci. Farko ina yi addu'a ga iyayena, Allah Ubangiji ya ja zamaninsu, Allah Ubangiji ya kara musu lafiya, Allah Ubangiji ya katarshe mu da su. Allah subhanahu wa ta'ala muke roko. Allah subhanahu wa ta'ala muke roko ya katarshe mu da su, kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu da su akan wannan addini na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina addu'a kuma ga Gaskiya TV, Allah Ubangiji ya daraja Gaskiya TV, Allah ya ɗaukaka Gaskiya TV, Allah karawa Gaskiya TV albarka. Wa'anda suka assasa Gaskiya TV, Allah Ubangiji ya ja zamaninsu, ya yawaita dukiyoyinsu, ya zaunar da su da iyalansu lafiya. ‘Yan uwa kuma da ke gudanar da al'amuran Gaskiya TV kuma suna taimako, suna neman su ga cewa addinin Allah subhanahu wa ta'ala ya yalwatu, ya bunkasa. Allah ya taimaka musu, Allah ya daraja su. Ma'aikatan Gaskiya TV, Allah ya taimaka, Allah saka musu da alkhairi. Ba da bata lokaci ba, bayan Allah, kamar yadda muka sani, mun zo a cikin karatunmu, muka zo muka saya cikin wa'azi da Luqman yake yi wa dansa, muka zo muka kai ayan nan da Allah subhanahu wa ta'ala, ayan da Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana irin wa'azi da nasihan da Luqman yake yi wa dansa, yake cewa, ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, yake cewa: يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك، واصبر على ما أصابك، إن ذلك من عزم الأمور. Lukman yake gaya wa dansa, yake cewa bayan ya gaya masa cewa ya nisanci shirka, ya yi ikhlasi ga Allah subhanahu wa ta'ala. To shine yake sanar da shi zalunci komin kankantansa, kuma a duk inda kake kai zalunci, a duk inda kake ka aikaci wani aiki ko na alkhairi ko na sharri, ko a sama kake ko ban kasa kake, ko da kankantan abin ya kasance kasa ne ko duwatsu ne ko menene, Allah Ubangiji ya san da shi, Allah Ubangiji ya san da shi, kuma Allah Ubangiji zai kawo wannan abin nan a ranar tashin kiyama. Shi yasa yake ce masa ya'ti biha Allah, a ranar tashin kiyama Allah Ubangiji zai zo da wannan abin da ka aikata, kuma a dora sa a mizani, a dora ta a me? A dora ta a mizani, kuma mizanin nan na adalcin nan ya yi adalcin da Allah Ubangiji ya sanya a cikinta. Shi yasa yake cewa ya'ti biha Allah, Allah Ubangiji zai zo da ita. A cikin wata aya Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa nada'u al-mawazin al-qista li yawmil qiyamah. A cikin wata aya Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa nada'u al-mawazin al-qista li yawmil qiyamah fala tuzlamu nafsun shay'a وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين. Allah Ubangiji yake cewa wa nada'u al-mawazin al-qista li yawm al-qiyamah. Musu Allah Ubangiji za mu ajiye abin ma'auni na adalci, ma'auni na adalci a ranar tashin kiyama. Fala tuzlamu nafsun shay'a, fala tuzlamu nafsun shay'a. Ba za zalunci wata rai wani abu ba, ba za zalunci wata rai da wani abu ba. Abinda ka aikata shi zaka gani a cikin wannan ma'aunin. Abinda ba ka aikata ba, ba yanda za yi ya zo maka a cikin littafinka. Shi yasa a ranar tashin kiyama mutum yakan ga wani abu, wani aikinsa, wani zancensa, wani kai kawowa wanda bai kai ya kawo ba, wanda bai kai komai ba, wanda bai isa a kalle ba, amma kuma zai gansa a cikin littafinsa. A lokacin nan she dinga cewa
ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا.
Shi bawan Allah, a cikin wannan aya Allah Ubangiji yana sanar da kai, za ka gani abin bai magana ne cikin wargi, cikin wasanni, cikin jin daɗi, ka fada ko ka aikata ko ka yi, za ka gansa a cikin littafinka a ranar tashin kiyama. Shi ka dinga cewa wani littafi kenan, ba wani abu, ba wani babban abu ko wani dan ƙaramin abu, shi dai An rubuta ta a ciki. Kuma Allah yake cewa duk abin da ka aikata shi ka gani a cikin wannan littafi, a cikin wannan littafin ayyukanka. Wa wajadu ma amilu hadira. Saboda me? Wala yazlimu rabbuka ahada. Ubangijinka bai zaluntan kowa, ba wanda Allah Ubangiji zai zalunci a ranar tashin kiyama. Duk abin da ka gani kai ka aikata, balma Allah Ubangiji ya yafe da yawa. To shi yasa Allah Ubangiji yake cewa wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha. Duk abin da ka aikata, komin kankantansa, komin ragwancin wannan abin, ataina biha, Allah Ubangiji yake cewa za mu zo da ita a ranar tashin kiyama. Wa kafa bina hasibin. Kuma hisabi na ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ƙarshen hisabi na ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Luqman yake gaya ma dansa, duk abin da ka aikata na zalunci, komin kankantansa, Allah Ubangiji zai zo da ita. Shi yake ce mai,
Ya bunayya aqimis salah.
Ya kai dana, ka sai da sallah. Ya kai dana, ka sai da sallah. Ka sai da sallah kana mai cika dokokin sallah. Ka sai da sallah kana mai cika farillolin sallah. Ka sai da sallah kana mai yin sa, kana mai yin ta a lokutan, kana mai yin salloli akan lokutansu. Kada ka dinga sallah da wargi, kada ka dinga sallah a cikin wasanni, kada ka dinga sallah a cikin kiwiya. Ka sai da sallah kamar yadda Allah Ubangiji yake son a sai da sallah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana gaya mana cewa, yake cewa sallu kama ra'aytumuni usalli. Ku yi sallah kamar yadda kuka ganni ni Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ina sallah. Shine yake umurtansa bayan shirka. Bayan shirka yana bukatan ka sani cewa Allah masani ne. Allah Ubangiji masani ne. Allah Ubangiji na ganin ka a duk inda kake. Wasu na nan mafi yawansu ba sa shirka inda muka san su. Suna nan tare da mu kaman su ahli sunna wal jama'a. Suna nan tare da mu kaman su musulmai na ƙwarai. Amma idan sun waiwaya, sun je Tongo, sun je Tongo wurin turaye, sun je Benin a wurin turaye, sun je Najeriya a wurin wani turaye, sun je Senegal a wurin turaye, sun je India a wurin turaye. Idan sun kebe, sai ka gansu suna zuwa wurin turaye. To ka sani ba Allah Ubangiji na sane da kai. Allah Ubangiji yana ganin ka. Allah Ubangiji ya san duk abin da kake aikatawa. Allah ya san duk kai kawowanka. Bayan haka, to ka sai da sallah. Ka yi sallan nan wa Allah subhanahu wa ta'ala kadai. Kuma ka yi sa akan lokacinsa. Ka yi sa kana mai cika farillolin sallah. Ka yi su kana mai cika, kana mai sayawa a kan iyakacin sallah. Shi sa yake ce mai
aqimis salah. Ya bunayya aqimis salah.
Ka sai da sallah.
Wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar.
Kuma ka yi umarni ga zuwa ayyuka nagartattu, ayyuka kyawawa, kuma ka yi hani ga duk abin da ake ki, ka yi hani da duk abin da ba yardan Allah a ciki. Daidai iya gwargwadon abin da za ka iya da Allah Ubangiji ya yassara maka. Shi Allah subhanahu wa ta'ala yake ba mu labari abin da ya sunan shi Luqmanu ya yi wa dansa nasiha, yake ce mai
wasbir ala ma asabak.
Shi ka yi mai, shi ka yi haƙuri ala ma asabaka, da duk abin da ya same ka. Duk abin da ya same ka, bawan Allah, shi ka yi haƙuri. Nan ga kamar yadda muka yi bayani cikin karatunmu da karatun satin da ya wuce, muka ce nan gan nan bawan Allah shirka, kafin ka daina shirka shi ka wahala, kafin ka yi ikhlasi shi ka wahala, kafin ka saya wa addinin Allah yanda ya kamata shi ka wahala. Kamar
Akwai wata hadisin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya'ti ala nasi zamanun alqabidu ala dinihi kalqabidu ala aljamr. Annabi yake cewa zamani ya zo ga al'umma na, zamani ya zo ga mutane na, duk wanda zai riki addininsa a yanda ni Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na zo da ita, na zo da shi, kwatancinsa kamar wanda ke riƙe da wuta, wanda ke riƙe da garwashi mai zafi, wanda ke riƙe da garwashi mai zafi ne. Mutum ya riƙe garwashi mai zafi, ya ƙone ka nan ka sa nan, ya ƙone ka nan ka sa nan, ya ƙone ka nan ka maida nan, ya ƙone ka ka maida. Haka za ka dinga yi har lokacin da za ka tadda Ubangijinka subhanahu wa ta'ala. In ka jefar, ka jefar da alkhairi. In ka jefar, ka ce ka gaji, ka wahala, ya ƙone ka, kana jin zafi, ka jefar, to ka jefar da bala'i. Shi sa yake mai wasilci da me? Da haƙuri akan duk abin da zai same shi. A cikin barin shirka akwai wahala, a cikin ikhlasi akwai wahala, a cikin sai da sallah a yanda ya kamata, a yanda Annabi ya koyar da sallah, a yanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah, a cikin haka din akwai wahala. Shi ka hada da haƙuri. In ka ce za ka yi da'awa, za ka kira mutane su zo su kadaita Allah, su zo su bar shirka, su zo su bar bid'a, su zo su nisanci kowane irin nau'in addinai, su kama addinin na musulunci, saboda addinin musulunci ne Allah ya yaddan ma bayansa su bautata masa da shi. In ka zo kana kiran mutane haka nan, akwai wahala, akwai cin fuska, akwai walakanci. Shi ka me? Shi ka hada da haƙuri. In ba da haƙuri ba, ba za ka iya ba, saboda an yi mai, an doke ka, an zage ka, an ci fuskan, an ci ma fuska, an walakanta ka, an kaskantar da kai, an ma bala'i daban-daban. To in ba da haƙuri ba, ka iya? Ba za ka iya ba. Haka kuma kai da za ka hana, za ka dinga hani zuwa ga miyagun ayyuka, kai ma in ba ka hada da haƙuri ba, ba za ka iya ba. Ka ce mazinata su daina zina, masu cin amana su daina, masu riba su daina, masu shan giya su daina, masu kisa su daina. Kamar yanzu ka ce a daina fitina, a daina bala'i, a daina liwati, a daina duk waɗanda ke aikata wanga ayyukan nan ba za su so ka ba. Balma wasunsu sun nufe ka da sharri, wasunsu sun nufe ka da cikas. An ba ka hada da haƙuri ba, ka yi ba za ka iya ba. Shi sa ya ce,
Wasbir ala ma asabak.
Ka yi haƙuri da abin da dukka ya same ka. Kuma wasbir ala ma asabak yana iya gaya maka cewa, yana iya ba da fassara cewa Allah Ubangiji ya maka alkawali cewa zai jarabce ka. Alkawali ne akan kowane bawan Allah, Allah zai jarabce sa. Allah ya gaya mana cikin wata aya zai jarabce mu da yunwa, zai jarabce mu da mutuwa, zai jarabce mu da ƙarancin dukiya, da ƙarancin arziki, da ƙarancin abinci. Allah Ubangiji zai jarabce mu da curuta daban-daban. Allah ya ba mu labari. Shi Allah Ubangiji yake ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
wa bashiris sabirin.
Annabi kai wa masu haƙuri bishara. Su ne wa?
Alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Annabi kai wa masu haƙuri bishara, su ne wa'annan da idan wani abu ya same su, idan wata musiba ta same su, ba su da abin fada, ba su da na cewa, shi dai Allah mu ɗin nan daga gare ka muke, mu kuma daga gare ka ne makomanmu. Ko shi su maida wa Allah ikonsa, su maida masa mulkinsa, su nemi taimako daga Allah subhanahu wa ta'ala akan abin da ya same su. Ko baka ba, shi Allah Ubangiji ya nuna sakayyan da zai musu. Shi sa malamai suka zo suka ce haƙuri shine Idan aka ce haƙuri, farko za ka yi haƙuri ne. Haƙuri ya kasu kashi uku. Malamai suka ce as-sabr ala ta'atillah. Ba yanda za yi ka yi sallah, ba yanda za yi ka yi ikhlasi farko, ka yi sallah, ka yi azumi, ka ba da zakka, ka yi sadaka, ka bi iyaye, ka girmama makwabta, ka girmama bako, ka zauna da makwabta lafiya. Duk abin da Allah ya halatta maka nan, ba yanda za ka yi ka yi su, shi dai ka yi mai, shi dai ka hada da haƙuri. As-sabr ala ta'atillah, duk abin da Allah ya umurci bawansa bai yiwuwa ka iya ka yi shi yanda Allah yake so, shi ka hada da haƙuri. Ya za ka yi kai sallah yanda ya kamata? Shi ka samu haƙuri, ka manta da duniya, ka ajiye duniya gefe, sa'annan ka yi sallah kana mai cika sayuwa, kana mai cika Fatiha da sura, kana mai cika ruku'i, kana mai cika sujjada, kana mai cika tahiya, kana mai cika duk nau'in duk ayyuka aikace-aikacen da ke cikin sallah ka yi sa, sa'an nan ka iya ka yi sa yanda Allah yake so. Ya za ka yi ka yi azumi in ba ka hada da haƙuri ba? Ya za ka yi ka ba da zakka kana ganin ga dukiya nan, kudinka, zakkanka ya kai 10 billion, zakkanka ya kai 100 billion. Ya za ka yi ka fidda in ba haƙuri ka yi ba? Ya za ka yi ka bi makwabta alhalin ga cututtukan da makwabta suke yi wa makwabtansu da yawa? Ya za ka yi ka yi haƙuri? Ga Allah ya ce ka girmama bakonka, amma akwai wani bakon bai da mutunci, akwai wani bakon bai iya rayuwa ba. Ya za ka yi ka girmama bako irin wannan in ba ka hada da haƙuri ba? Ya za ka yi ka bi iyaye alhalin Allah Ubangiji ya san damuwansu, Allah Ubangiji ya san me, Allah Ubangiji ya san da damuwansu, Allah Ubangiji ya san idan sun sufan nan yawan maganar su na yawa, Allah ya sani, shi yasa ya ce ka yi me, ka hada da haƙuri. Ya za ka yi ka riƙe matanka da adalci? Ya za ka yi ka riƙe matanka a cikin kyakkyawan hali alhalin ka san damuwanta, ka san nacinta, ka san fitinanta, ka san rashin kwanciyar hankali da take bayarwa? Shi ka hada da haƙuri. Dukkan nan biyayya ne ga Allah subhanahu wataala. Ya za ka yi ka tarbiyyatar da 'ya'yanka alhalin ka san yaro bai jin magana, ga kin ji, yau ka ce kaka yi kaza, gobe ya sake je yi. In ba ka hada da haƙuri ba, ya za ka yi?
A kamfanin tauraron ɗan Adam na RCS muna alfahari da kanmu domin muna samar da mafi kyawun tauraron ɗan Adam a nahiyar Afirka mai inganci ga masu kallo cikin farashi mai rahusa. Muna gudanar da ayyuka ɓangaren sadarwar talabijin ta hanyar tauraron ɗan Adam da ake samun shirye-shiryen talabijin kyauta a cikin iska. Muna maraba ga duk wanda yake da buƙatar samun mafita akan watsa shirye-shirye ko mai saurin megabyte 4 cikin daƙiƙa ɗaya a rukunin HD a sabuwar kusurwar 7 degrees East akan tauraron ɗan Adam na Eutelsat. A tuntuɓe mu a layin tarho +233 243 527 955 ko kuma +233 50 98 40090 ko kuma a ziyarci shafin yanar gizonmu na www.rcs.com.gh ko saƙon imel at info@rcs.com.gh a yau ɗin nan don mu cika muku burinku na watsa shirye-shirye akan tauraron ɗan Adam. Dandalinmu shine mafi kyau a cikin masana'antar idan an yi la'akarin inganci, farashi da kuma tangararren hoto. Muna sa ran aiki tare da ku don amfaninmu baki ɗaya. RCS, mafi inganci a cikin masana'antar watsa shirye-shiryen tauraron ɗan Adam.
Shi sa yake cewa wasbir ala ma asabak. Kaga mun samu as-sabr ala ta'atillah, kashi ɗaya kenan na haƙuri. Na biyu muna da as-sabr an ma'siyatillah. Shi kai haƙuri akan sabon Allah. Ba ce kai haƙuri ka dinga sabon Allah ba, shi kai haƙuri ka samu ka iya ka nisanci sabon Allah. Zina na da daɗi, amma Allah wai kaka yi, shi ka yi haƙuri sa'an nan ka iya ka hana kanka. Sata na da daɗi domin ka samu kuɗi, shi ka yi haƙuri sa'an nan ka iya kai mai Ka nisanci kanka. Da mutane yana da daɗi, satan baya yana da daɗi, gulma yana da daɗi, hada mutane yana da daɗi, kashe wani yana da daɗi, dukan wani yana da daɗi, zagin wani yana da daɗi. Amma sai ka hada da haƙuri, sai ka hada da haƙuri, sa'an nan ka iya kai me? Sa'an nan ka iya ka daina. Sai ka hada da haƙuri. An ba ka hada da haƙuri ba, baka iyawa. Shi yasa malamai suka ce haƙuri na biyu shine as-sabr an ma'siyatillah. As-sabr an ma'siyatillah. Shi ka yi haƙuri akan me? Akan sabon Allah. Haƙuri na uku, as-sabr ala aqdarillah. Shi ka yi haƙuri akan kaddaran Allah subhanahu wataala. Allah ya kaddara maka ciwo, ka yi haƙuri, ka roki Allah ya sauwaka maka. Allah ya kaddara maka talauci, ka yi haƙuri, ka roki Allah subhanahu wataala ya fidda kai a ciki. Allah Ubangiji ya kaddara maka rashin haihuwa, ka yi haƙuri, ka roki Allah subhanahu wataala ya azurta kai ‘ya'ya masu albarka. Allah Ubangiji ya kaddara maka bakin ciki, tashin hankali, ka yi haƙuri, ka roki Allah subhanahu wataala ya yaye maka. Allah Ubangiji ya kaddara, she ka yi haƙuri da duk kaddaran da Allah Ubangiji ya kaddara. Allah Ubangiji ya azurta ka, kai kadarorinka duka gida guda ne wanda kai da iyalanka kuke ciki, baka da wa'anda, baka da gidajen da ake ba da hayi. Ka yi haƙuri, ka roki Allah subhanahu wataala, ka yi haƙuri da abin da Allah ya baka, ka roki Allah kari masu albarka. Allah Ubangiji ya sa kai ke mallakan duniyan nan duka, kai ma ka yi haƙuri, ka riƙe abin da Allah ya baka da adalci. Mulki Allah ya baka, ka yi haƙuri da mabiyanka da al'umman da kake mulki a kansu. Allah Ubangiji ya baka iyalai, ka yi haƙuri da su, ka tarbiyyatar da su tarbiyya ta musulunci. Kowa kaddara kenan, abin da Allah Ubangiji ya dora a kanka kenan, she ka hada da haƙuri. She ka hada da haƙuri. Shi sa Luqman yake gaya ma dansa ya yi haƙuri. Wasbir ala ma asabak. She yake cewa,
إن ذلك من عزم الأمور.
Ai inna sabra ala adha, inna sabra ala adha nasi lamin azmil umur. Kaga mutum yayi haƙuri kan cututtukan mutane, to ba wasa ne ba. Mu da muke yaran nan, muke kamanta, muke yara, muna almajirai, muna kamanta wa'azuzzuka da nasiha da fadakarwa da menene. Wallahi al'azim, in kaga bala'in da mutane suke kan mana, wallahi baka san man mu ɗin nan ne. Amma in ka zauna ka kalli abin, to wanga aikin ma wa ya sa ni, wanga aikin ma wani amfani nake samu, wa ke biya na, wa ke kula da ni? In zaka dubi wannan, ka bar aikin rana ɗaya. Amma ka hada da haƙuri, kasancewa dama Allah Ubangiji ya dora ka akan wannan aiki, Allah ya sa ka domin Allah ya halicci kowa ne da abin da ya zo ya yi duniya. Allah ya halicci kowa ne da abin da ya zo ya yi duniya. Shi yasa zaka ga kowa ya yadda da aikin da yake yi, yana jin daɗi da aikin da yake yi. Duk wanda kuma ya girmama aikin da Allah ya dora shi a kai, kuma ya yi sa da gaskiya, ya yi sa da adalci, ya yi sa da kyau, wallahi al'azim zai samu rabo a cikin wannan aiki. In kai tela ne, ka yi telan, ka yi telan da adalci, da ƙoƙari, da jan ido, wallahi zaka samu alkhairi. In kai welda ne, in kai kafinta ne, kowane aiki da Allah ya dora ka a sai ka yi sa cikin jin daɗi, cikin godewa Allah, cikin haƙuri da abin da Allah Ubangiji ya aje ka akai. Amma za ka ga mutane suna walakanta mu, mutane suna zagin malamai, suna cin fuskan malamai, suna kaskantar da malamai, suna ganin malamai ɗin nan an mutanen banza ne. Kawai ba komai ba, don ka ce mai ya daina shirka, don ka ce mai ya daina bid'a, don ka ce mai ya saya kan abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya saya, kai kauce, ko kuma ka ce mai ya daina sabon Allah, ya daina zina, ya daina liwati, ya daina sata, ya daina amrobin, ya daina barna a ban kasa, kawai ka zama makiyinsa. To in ba ka hada da haƙuri ba, in ba ka yi haƙuri da cututtukan mutane ba, bai yiwa ka yi aikin. Shi yasa yake cewa inna dhalika lamin azmil umur. Kaga haƙuri akan cututtukan mutane babban al'amari ne, ba ƙarami ba ne. Shi ka yi me? Shi ka yi haƙuri da yawa. To shi ya zo yake cewa cikin nasihohin da ya masa, shi yake cewa
ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا.
Ko? Ya ce mai, wala tusa'ir khaddaka linnas, ay wala tatakabbar fatahtaqir ibadallah wa tu'rid anhum wajhak idha kallamuk. Malam ya ce a nan, wala tusa'ir khaddaka linnas, masana alkur'ani suka ce wala tatakabbar fatahtakir ibadallah, ma'anansa ne wala tusa'ir khaddaka linnas nan ma'anansa ne kada ka dinga girman kai, kana rena, kana kaskanta bayin Allah. Fatu'rid anhum biwajhika, idan suna son su maka magana shi ka dinga kauda fuska, ka dinga kauda fuska saboda reni, saboda girman kai, kana ganin kowa bai kai kowa ba, kowa bai isa komai ba. A Lukman abin da ya yi dansa nasiha da shi kenan. Don Allah ku bibiyi nasihohin gada Lukman ya yi madansa. Akwai karatuttuka da yawa, akwai karatuttuka da yawa, akwai amfani da yawa ga iyaye ya nuna maka irin tabi'u da ya kamata ka dora 'ya'yanka a kai, irin nasihan da ya kamata ka yi dinga yi wa 'ya'yanka. Ya ce kada ka dinga girman kai ga mutane, kana ganin kowa na kasa na karkashinka, kai kafi kowa, kana ganin wasu na nan ba su ishe ka gaisuwa ba. Daga wani ya so ya maka magana, shi ka dama fuska, ka kauda fuska, ya yi maka magana, ka yadda fuska, ka juya fuska. Allah ya ce kada ka yi haka nan. Shi ka ga wani, kai da shi kuka zauna tare, kai da shi kuka rayu tare, kai da shi kuka je boko tare. Ana nan, ana nan, Allah Ubangiji ya zo ya daraja sa da masayi, ya daraja sa da dukiya, ya daraja sa da wani ɗaukaka a duniya. She ya ga cewa ku da kuka tashi tare, da daki guda, da wurin makwancin ku ɗaya, wurin cin abincin ku ɗaya, she ya ga a yanzu nan kai ku ɗin nan ba ku ishe shi kallo ba. Allah ya ce kaka yi haka nan. Allah ya ce kaka yi haka nan. Kada ka dinga girman kai, kada ka dinga walakanta bayan Allah, kada ka dinga kaskanta bayan Allah. Shi Allah Ubangiji yake ba mu labari abin da Luqman ya yi wa dansa nasiha, yake cewa
wala tamshi fil ardi maraha,
ay la tamshi fil ardi mukhtalan. Kada ka dinga tafiya a ban kasa kana kankantara. Kada ka dinga tafiya ban kasa kana mai kankantara. Kai ba kowa ba ne, kai mutum ne, kai dan adam ne. Ka koya ma danka wannan, ka koya wa danka ya daina girman kai, ya daina kaskanta mutane, ya daina ganin kowa na karkashinsa. Ko da mai mulki ne, ko da mai dukiya ne, ko da mai ilimi ne, ko da mai wani daraja ne, koya mai yanda zai yi mai, yanda zai dinga ganin kowa da mutunci, yanda zai dinga ganin kowa a matsayin mutum, a matsayin dan adam.
Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa kullukum min Adam wa Adam min turab.
Dukkan kunnan daga Adamu kuka fito, Adamun nan kuma da kasa Allah ya halicce shi. To me na kankantara, me na girman kai, me na ɗaukaka, me na ganin na nuna isa, me na nuna isa? Ka koya ma danka kada ya dinga tafiya a ban kasa yana kankantara, yana takama.
Shi Allah Ubangiji yake cewa inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur.
Allah Ubangiji yake cewa baya son duk mai girman kai mai alfahari. Allah Ubangiji baya son duk mai girman kai mai alfahari. Waye mai alfahari? Shine wanda ke ƙirga ni'imomin da Allah Ubangiji ya masa, yana ƙirga su ne kawai don takama, don nuna isa, amma baya gode wa Allah akan wannan ni'imomin da Allah ya masa. Ai musu muke da kaza, gidan bisosi na kaza, kamfanoni na kaza, yara na kaza, ai yara na sun gama university kaza, sun samu matsayi kaza, suna da digiri kaza, kamfanoni na kaza, a rana kaza dukiya na ke karuwa, a hotels na kaza.
Kuma bai gode wa Allah akan wannan ni'iman nan da Allah Ubangiji ya masa. Shine fakhur, shine wanda Allah Ubangiji ce kaka kasance mai alfahari, kaka kasance mai alfahari, ka kasance mai gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Amma wani ya gaya min cewa to Allah Ubangiji ya ce
wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith.
Allah Ubangiji yake cewa akan ni'imomin ka ambaci ko kuma ka faɗi ni'imomin da Allah subhanahu wa ta'ala ya maka. Eh, gaskiya ne, ka dinga ambato kana fadan ni'imomin da Allah Ubangiji ya maka ga masoyanka, ga al'umma, saboda su san cewa Allah Ubangiji mai baiwa ne, Allah Ubangiji mai azurtawa ne, Allah Ubangiji shi ke ba bayinsa ni'imomi duk baki ɗaya da suka ga kawunansu a ciki. Amma bai nuna cewa ka doki kana yi mame kana yin alfahari. Kuma duk wanda zai ambaci Allah nan, duk wanda zai ambaci ni'imomi da Allah Ubangiji ya masa, ya fada ma bayin Allah domin su gane su roki Allah, shi ɗin nan zaka gan shi yana mai yawan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi sa wanga na cikin nasihan da yana cikin nasihan da ya sunan shi Luqmanu ya yi wa dansa, yake ce masa kada ka dinga girman kai, kuma kana rena mutane, kana kaskanta mutane, kuma kana juya fuska ga mutane idan suna bukatan magana da kai. Kuma kada ka dinga tafiya ban kasa, kada ka dinga tafiya a ban kasa kana mai kankantara, mai ganin kai ko kuma Allah kasancewa Allah Ubangiji baya son mai girman kai, baya son mai alfahari. Allah Ubangiji bai son haka nan. Allah Ubangiji bai son haka nan. She bai saya wurin ba, she ya gaya masa a cikin nasiha ya ce
واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير.
Shi ke ce masa waqsid fi mashik, waqsid fi mashik, ay imshi mutawadi'an mustakinan. Idan za ka yi tafiya a ban kasa, ka daina tafiya, ka yi tafiya, tafiyan me? Tafiyan masu kankan da kai. Ka yi tafiya mutawadi'an, kana mai kankan da kai. Ka daina tafiya tafiyan 'yan girman kai, ka yi tafiya a sannu. Shi yasa Allah Ubangiji ya gaya mana a cikin aya na Alkur'ani,
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا.
Bayan Allah na ƙwarai su ne wa'annan da suke tafiya sannu, wayanda ke tafiya a ban kasa suna sannu sannu, ba sa tafiya tafiyan kankantara, ba sa tafiya tafiyan girman kai, tafiyan ganin kai, tafiyan kankantara, suna tafiya ne a ban kasa sannu. Amma shi kaga wani yana tafiya a ban kasa yana takama, yana buki, yana nuna isa a cikin tafiyansa. Luqmanu yake gaya madansa, ya ce kada ka yi irin wannan tafiya. La mashiya batrin wa takabbur. Ka yi tafiya a sannu, ka dinga tafiya kana mai kankan da kai. Kaka yi tafiyan takama, kaka yi tafiyan girman kai, kaka yi tafiyan nuna isa. Shi ke ce mai
واغضض من صوتك.
Kuma ka sassauta murya idan za ka yi magana. Ka sassauta murya idan za ka yi magana. Ka bar a ga ladabi a cikin muryanka, ka bar a ga kyakkyawan tabi'a a cikin muryanka. Kada ka dinga magana kaman mashayi, kada ka dinga magana kaman wanda ya bugu, kada ka dinga magana duk zancen da ya fito maka kawai fada kake, ko ya dace ko bai dace ba. Ka sassau da murya, ka bar a ga ladabi, ka bar a ga kwaikwayo da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin magananka. Haka ya gaya masa, haka ya gaya masa. Ya ce waqsid fi mashiyik waghdud min sautik, ka sassau da murya. Yake cewa Inna ankara al-aswati la sautul hamir. Yace kasancewa kaga mafi munin murya shine muryan wa? Muryan jakuna. Muryan jakuna shine mafi muni. Shi sa kada ka kamanta kanka da irin wannan. Yani nan yana so ya nuna masa cewa idan kana magana ba ladabi ciki, kana magana ba kwanciyar hankali ciki, kana magana ba fahimta ciki, kana magana akwai girman kai, akwai takama, akwai zantuttuka na alfasha a cikin magananka, kwatancinka kwatancin mai muryan jaki. Shi sa yana bukatan kai me? Yana bukatan ka nisanci wannan. Abinda bawan Allah Lukman ya yi wa dansa nasiha da shi kenan. Abinda bawan Allah Lukman ya yi wa dansa nasiha da shi kenan. To shi sa bayan Allah mu ji tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah, mu gane cikin wannan labarai da Allah subhanahu wa ta'ala yake bamu a cikin waɗannan karatu, mu san cewa tarbiyan 'ya'ya abu ne mai muhimmancin gaske. Tarbiya na 'ya'ya abu ne mai muhimmancin me? Abu ne mai muhimmancin gaske da yake bukatan bawan Allah ka mai da hankali, ka mai da hankula a kai, ko? Ka mai da hankula a kai, kana me? Kana ƙoƙari ka ga cewa 'ya'yanka Allah Ubangiji ya shirya maka su, Allah Ubangiji ya dora su a hanya madaidaici. Yana bukatan ka kula ka ga cewa yaranka Allah Ubangiji ya sa su cikin mutane nagartattu, Allah Ubangiji ya sanya 'ya'yanka cikin salihan bayi. Bayan Allah, abin da ya kamata mu mai da hankali a kai kenan.
Gaskiya TV, samar da inganci.